To fa, ana wata ga wata, 'yan bindigar da suka ɗauki mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun saki zazzafan bidiyo, inda wannan bidiyo da suka saki sun yi martani mai zafi a tattare da wannan bidiyo zuwa ga al'umma. Al'ummar da ke fitowa suke ta yin surutu gaba gaɗi babu kai ba gindi a tattare da wannan lamari. 'Yan bindigar sun ja kunnen mutane sosai da sosai a tattare da wannan bidiyo da suka yi. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zuwa maka a cikin wannan tashar tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. To mai sauraro, ka karkaɗe kunnenka sannan ka gyara zama domin jin cikakken martani da 'yan bindiga suka yi akan mutanen da ke fitowa social media suna yin martani gaba gaɗi babu kai ba gindi a tattare da ɗauke mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. A 'yan kwanakin baya ne aka samu wani bawan Allah wanda ya fito ya saki bidiyo a shafin TikTok, inda ya saki wannan bidiyo ne yana cin mutuncin Bello Turji, wanda shine shugaban 'yan bindiga a yanzu haka. Wannan mutumi da ya fito yana ta magana yana cin mutuncin Bello Turji, 'yan bindigar suka ga ba za su lamunci taɓa mai gidansu ba, wanda shine ogansu kwata-kwata, wato Bello Turji. 'Yan bindigar sun fito sun yi gargaɗi tare da jan kunne akan cewa a daina taɓa mai gidansu Bello Turji, idan kuma ba haka ba komai zai iya faruwa, domin kuwa tabbas mai gidansu Bello Turji ba mutumin banza ba ne kamar yadda 'yan bindigar suka bayyana. Kuma sun buƙaci wannan gayen ya yi fito ya obey akan bidiyon da ya saki, idan kuma ba haka ba su ma za su zo su yi abin da bai kamata ba a tattare da lamarin, domin kuwa taɓa mai gidansu ba ƙaramin laifi ba ne ba kamar yadda 'yan bindigan suka bayyana. Muryar Arewa Hausa TV su ne suka kawo cikakken bidiyon, mu kuma muka kawo muku rahoton a wannan tashar tamu mai albarka, domin kuwa 'yan bindigar sun ja kunnen mutane sosai sosai akan fitowa social media suna yin maganganu marasa daɗi a tattare da mai gidansu Bello Turji. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.